إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah ta'ala ya tsawata rayuwarmu muka zo wannan gari namu, garin suna garin Gagi, kuma fada mai girma sarkin Gagi, Allah shi ƙara marayuwa albarka, kuma da sauran mahalarta duka ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya ta mai albarka a Doktor a wato Murtala Hanafi da mataimakin da mataimakansa da dai sauran mu masu saurare. Allah ka ba mu lada wannan aikin da muka yi toyi. Mun da muka sani yanzu wa'azi musulmi sun sai kamar ƙauyanci, wanda kuma wa'azi shi ya assasa ga daula ta Usmaniya, da shi ta shahara, da shi ta yi suna. Kuma wani aiki da muka yi haka shehu kai wuri wuri cikin ƙasar ga, duk ƙasar ga ta Zamfara, ƙasar ga ta Kebbi, zagayen ganin jamhuriyar Nijar, haka shehu ka zuwa shina majalisi na karanta da al'umma. Amma saboda jahilci ya mamaye, sai a ga wa'azi kamar rashin aikin yi. Wannan hanya ce ta magabata, da ita shehu ya yaɗa musulunci, da ita ya zo da musulunci, da ita ya mulkin musulunci, haka magada ne. Mu ma bisa hanyar su muke. Allah ka sa mu dace. Ɗan uwa musulmi, abin da nasi ya ce, fazakir in nafa'atid dhikra, fazakir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Don haka wa'azi, Allah ce ai wa'azi. Abinda a wa'azi a lura da kai mai kai kanka ka samu lura ga abin da ka ce, mai sauraren ka shi ma shi lura ta wagga hanya. Duk wanda Allah ya sa ya aiki da abin da an ka ji, to ya tsira. Wanda ya ƙi kuma ya kaura kai, to lasta alaihim bi masaidir. Haka Allah ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu ikon aiki da wa'azin da aka yi mana. Yan uwa musulmi, ba magana zan yi ko wa'azi mai tsawo ba, ille ni zan ira abin da muka son mu ƙara faɗa mutane na taimaka ma addinin Allah. Shi addinin na musulunci ta kowane fanni ana son mu ba da gudunmuwa, mu ba da waƙafi, mu ba da zakka, abin nan sadaka, ta kowane janibi ana son mu ba da taimakon mu ga ci gaban addinin musulunci. Kuma haka ya taso, kuma haka shi ka ta iya. Yan uwa musulmi, mu a matsayin mu na ƙungiyar Jama'a ta za ta zaɓa mata sunna, muna da wata sunna ta taimaka ma addini da muka umarni da ita wajen ba da waƙafi kowace shekara, shine tara fatun layya. Mukan yi umarni da wannan dama domin mu gina wasu wurare na cigaban addinin musulunci, ko mu gina masallatai, ko mu gina makarantun ne, ko mu gina wuraren saukan baƙi, da dai sauran abubuwan da zai sa ko an mutu ladan nan tana iske wanda ya yi aikin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya mutu musulmi, dukkan ayyuka ne sun yanke. Annabi ya ce illa min thalasa, Sai abu uku, abubuwan nan uku ko annabi ya ce sadaqatun jariyat, sadaka mai gudana shine ka yi abin da zai sa ko ka tahi, misali irin ga masallaci, ka sai shahadu ka kai, ka sai butoci ka kai, ka kai ƙur'anai a karanta da sauran abubuwan da ka taimaka. To sadaka ta mai gudana, ko kana cikin kabarinka Allah na baka lada. To irin wannan aiki yau shekara kusan 13 mayayi ne. Kuma mu Najeriya, mu a Izala, mu muka fara fitowa da na hanya ta taimakon addini. Kamar taimakon marayu ko gani, ai akwai cikin hadisan manzon Allah, akwai cikin Alƙur'ani, amma Izala ta jaddada a taimaki marayu. Mu kuma nan Sakkwato muka fara jaddadawa ta wani shekaru Haruna Gombe, mun ka fara ƙaddamar da taimakon marayu. Da ba a san wannan ba, akwai shi ko cikin littafai, ba a san haka ba. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan hasanatan, duk wanda ya jaddada sunna da an mai kyau shina da ladar jaddada ta da duk wanda ya aiki bayan haka tashin kiyama. To wannan sunna ce mai kyau. Don haka ya ku da yake ga uban ƙasa na alhamdulillah da sauran mabiya talakawa muwa, to ana buƙatar sadaka fatan layyan mu fi sabilillah. In kuka diba yanzu fatan layya, in ka yanke akuyarka ko ka yanke basaranka ko ka yanke ragonka, tsadarta ta yi tsada ta yi 100,000 da dubu iyaka tsadarta a nan ta babban rago ka 3,000. To in ka ba mutum guda ya canye na ta tsaya, in ka bashe ta an kasa cikin miliyoyi an kai aikin gina wani ibada da ita. Yanzu muna gina jami'a ta musulunci kuma mun kai wani level babba. Kuma bara kusan shekaru 2 ko 3 muka yi na ɗai ga tara fatun layya ga taimaka wa musulunci Najeriya. To muna fatan kowa shi shigo ciki, mace da namiji, ƙarami yaro da babba. In babu akwai receipt ɗai, muna sai da receipt, muna ba da receipt, sai ka sayi sadaka ₦100, 200, 500, ₦1000, ka ba da kai ma ta gudunmuwa. Domin musulunci ta haka yake tafiya tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ta'ala ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Allah ta'ala ce wa zai ba Allah rance rance mai kyau. Yahudawa da suka ji wa magana, dama shaidannun mutane ne, sun ka ce to kuma Ubangiji na Muhammadu rance ka son a bashi, to bari mu bashi ko ba mu bashi kenan Ubangiji Muhammadu talaka da Allah ce a Allah kan ba fakiri na ba, ku ne a fuqara, inna laha ganiyun wa antumul fuqara. Don haka ya ku bayan Allah, wannan suna da muka asasa kuma alhamdulillah yanzu mun samu masu jayayya da mu, masu hasumar mu ga wannan suna sun taso. An ji muna tare yanzu misali mu da Sokoto rara mun tara mata ta sadaka ta wajen miliyan 13 da nawa na Sokoto kawai. Kuma duk Najeriya ga ba yadda aka le irin Sokoto. Masu ba da sadaka nan wasu ɗaya cikin 10 ba, amma wallahi nake niyya ta mai kyau sai muka tsere mata jihohi da tara mata don ta mu ta daraja. To muna kira gare ku, ku shiga cikin waga sadakar. Muna amfani da hanyoyi daban-daban na kira a ba mu sadakar fata fi sabilillah. Mu ba mu cin fatar, aikin lada muka yi da ita, ko muna yi muna da abubuwan da muka sa kuɗin nan don Allah. Ƙarshe ma wallahi mu sai mun sa kuɗin muka gyaran fata don kar ta lalace, saboda aikin Allah ne. Aƙalla in muka tara ta mu a ƙungiyance sai mun kashe mata kuɗi sama da miliyan 2 kar ta samu dameji kamin ta kai kan inda za a sai shi ta. Wasu local government in sun tara su ma sai sun kashe kuɗi su samu ta gishiri don kar ta lalace. Don haka da ka ɗin da ta ka bashe ta, kuma gwargwaro da ka bashe ta gwargwaro da ladar ka take. In ka bashe ta mai kyau, shi ko Allah ya so mai kyau. Inna Allah ta'ala da yuhibbu la yaqbalu illa tayyiba. So da haka ƴan waɗannan kuɗin da za ka ba wani, ba shi kuɗin ka ba da mata sadaka. Allah ka babu ikon taimaka. Da yake dai ba wani dogon abu yanayi ba, ga matasa nan alhamdulillah sun sha suna sun koshi. Allah ka samu rayuwa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.